Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 199. A wannan karan za mu tattauna game da wutar yaƙi wacce ake sare cikin awanni 24 za ta ɓarke tsakanin ƙasar Iran, wacce ta yi haɗin gwiwa da ƙasar Lebanon, inda da Iran ɗin da Hezbollah za su haɗa kai wajen kai mummunan farmaki akan ƙasar Isra'ila. Dukansu za su yi wannan farmaki ne game da harin ta'addanci wanda Isra'ila ta kai akan Iran, inda ta kashe Ismail Haniya, da kuma wato mummunan farmakin da ta kai akan wato ƙasar Yaman ba a ƙasar Lebanon, inda hakan ya bayi ga kashe ɗaya daga cikin manyan na hannun daman Hassan Nasrallah. Daga ƙasashen guda biyu sun ci alwashi za su kai wannan farmaki, kuma sun sa lokaci guda, a lokaci ɗaya za su kai wannan farmaki. Wannan shine muhimmin abu na farko da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allah ta'ala. Muhimmin abu na biyu shine halin da ake ciki a Isra'ila na razani da firgici game da harin ɗaukar fansa wanda ta yiwu Iran ta kai, ta yiwu Yaman ta kai, ta yiwu Lebanon ta kai, ta yiwu Gaza ta kai. Duka waɗannan ƙasashe da ma wasu daga gefe sun sanya Isra'ila a cikin firgici. Za mu ji yadda rahotanni suka zo cewa an fara gina wa Benjamin Netanyahu gidan ƙasa domin ya riƙa ɓuya a can don gudun kada a kashe shi. A taƙaice dai, jinin Ismail Haniya yana da tsadar da ta yiwu a nemi ɗaukar ran a ɗauki a kashe Benjamin Netanyahu a madadin jinin Ismail Haniya wanda aka kashe, wanda kashe shi ya canja fasalin yaƙin Falasɗinawa da Yahudawa, kai ya ma canja wa Gabas ta Tsakiya fasali gabaki ɗaya. Ana cikin zaman ɗarɗar a halin da ake ciki yanzu. Waɗannan su ne muhimman abubuwa da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allah ta'ala. Sai dai gabanin haka, ga sanarwa game da gidauniyar ta marayu wacce muka ce mun buɗe ta, duk da mun saba buɗewa ne shekara-shekara, azumi, ƙaramar sallah, babbar sallah. To amma duba da matsin rayuwa da ake ciki da tsadar rayuwa, musamman kuma gashi yanzu an shiga wani yanayi a Najeriya, wasu jihohin, musamman jihar da muke da wasu jihohi, sakamakon zanga-zanga da aka aiwatar, gari a kulle yake, mutane ba sa samun damar fita. Ala halin, ko da wannan ko ba wancan, dama hadafin mu shine jin kan marayu da masu ƙaramin ƙarfi. Sakamakon sanar da yan uwa da muka yi, an samu tallafi daga wato yan uwa mabiya, kuma daga ciki har da wani bawan Allah wanda muka gabatar muku da shi, muka ce yana fama da mutuwar ɓarin jiki, suna neman tallafin kuɗin haya ₦100,000. Alhamdulillah, an sami waɗannan kuɗaɗe da za a biya wannan haya ɗin. Sai dai za mu jinkirta, mun jinkirta ba da wannan kuɗi duba da yanayin muna so mu ga shi kansa mai gidan, wanda shine wanda yake mallakin gidan. To sakamakon jinkirin haɗa mu da mai gidan da aka yi nesa, ba mu danka kuɗin ba zuwa gare su yanzu, don ba za mu danka musu kuɗi hannu da hannu ba, kamar da wani mutum da muka biya haya a baya, ko mu ce wasu ma da dama da muka biya musu haya, mun saka muku bidiyo, zuwa muka ga mai gida, ga muka danka masa, muka biya, ya ɗauki receipt ya bamu. Wani lokacin ma har da shaidu gashi, dan dai a tabbatar, ba don komai ba saboda halin da yanayin yadda al'umma ta koma a yanzu. Saboda haka muna jira sai mun haɗu da mai gidan insha Allah ta'ala za mu miƙa wannan kuɗin haya. Hakan ce ta sa ba za ku ga bidiyon bashi wannan kuɗi ba. Haka zalika akwai wasu marayu waɗanda na saka muku hotonsu, waɗanda muka nuna muku yadda muka je muka tallafa musu. Mahaifiyarsu ta samu tallafi na kuɗi ₦50,000 inda muka miƙa mata domin ta yi jari ta ci gaba da kula da yaranta. Kasancewar mai gidanta ya rasu, ya ba ta da kowa, danginta ma dai a nesa suke. Bayan wannan baiwar Allah kuma dai mun tattaro su daga cikin iyayen marayu waɗanda muka tabbatar suna fama da rayuwa da masu ƙaramin ƙarfi, duka muka tattaro su muka ba su tallafi. Mun so a ce abinci muka ba su, sai dai kasancewar an rufe gari, ya zama na kasuwanni a rufe suke, samun abincin zai ɗan yi wahala. Hakan ce ta sa to muka ga ya kamata mu ba su kuɗi, kowa sai je ya sayi abin da zai iya wato ko rayuwa. Kai tsaye bari mu saka muku bidiyon yadda muka gabatar da tallafi na kuɗi ga waɗannan mutane da wasu 'yan tsirari waɗanda suka samu muka ba su abinci. Billah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kamar da kuke gani ne, yaran su nawa ne?
Su shida ne.
To kamar da kuke gani, duka waɗannan marayu ne, kuma akwai babban su ma baya nan yanzu haka. Yanzu nan yara biyar ne marayu, sai mahaifiyar su gata. Suna rayuwa a nan inda kuke gani, ita take ta faɗi tashi, take fama da ciyar da yara. To alhamdulillah, alhamdulillah, yanzu ga dama mun muke alƙawarin zaki samu tallafi daga wannan gidauniya na abin da zaki jari. Don haka yanzu daga wannan gidauniya ta mu ta Alfurqan Alhuda TV ga ₦50,000, kawo hannunki. Wannan jari ne aka baki. Dan wani lissafa su magani, ki riƙa man lissafi ko da daidai daidai.
Ta yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, duka bayan wannan kuma ma dai akwai waɗanda muka tallafa musu, duba da inda suke yayi nisa da mu, muka tallafa musu ta hanyar yi musu transfer, waɗanda ba za mu samu damar kawo muku bidiyoyinsu ba. Duka waɗannan mun tallafa musu. Sai dai ina so in yi amfani da damar faɗakar da wasu kada su ga ana jin kan marayu ta wannan hanyar su riƙa damu mu da kira, don akwai waɗanda su muke samun matsala da su. Abin takaici, wani yana ma'aikacin gwamnati sai ya kira ka yana sa rai a bashi daga cikin dukiyar marayu. Wannan zan iya siffanta shi da abin kunya. Kai kana da ƙarfin da zaka iya fita ka nema, su kuma waɗannan marayu ne, yara babu uba, sai uwa mai rauni ba ta da damar da za ta fita ta irin gwagwarmayar da za ka yi. Amma abin mamaki sai ga wasu suna kira suna nema da a ba su. Da haka bai halatta ba mu mu ɗauka mu baku, kuma mun baku bai halatta ba ku karɓa. Wanda ya cancanta shi kamata a ba maraya. In ko ba maraya ba, sai wanda yake da ƙaramin ƙarfi ko mara lafiya ko wanda ƙaramin ƙarfi ne da shi, ƙaramin ƙarfin da ba zai iya fita ya nema ba. To irin wannan za mu tallafa musu insha Allahu ta'ala. Saboda haka muna kwaɗaitar da 'yan uwa ga waɗanda Allah ya horewa suna iya ci gaba da saka tallafin su, ƙofa a buɗe take a cikin wannan gidauniya tamu. Ga lambar asusun mu nan tana wucewa kamar yadda kuke gani. Muna da asusu na First Bank mai suna Abubakar Zubairu mai lambobi 20 19 25 44 12. Sai asusu mu na biyu mai suna Jaiz Bank, shi ma sunan Abubakar Zubairu, da lambobi kamar haka: 000 43 23 691. Duk waɗannan lambobi kuna iya ganin su na wucewa, kuna iya ɗauka. Baya ga nan, kuna iya ɗauka waɗannan lambobi a ɓangaren description na wannan bidiyo ko kuma a comment section, duka za mu saka insha Allahu ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa da mu da ku mu tarayya a cikin ladan. Allah ya ji kanmu, ya sa mu a cikin waɗanda yake albarkatar rayuwarsu, yake taimakon su saboda damuwa da lamarin bayinsa. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu kutsa cikin shirin mu kai tsaye. Kashe jagoran Hamas da aka yi, Sheikh Ismail Haniya, ya janyo tashin hankali mai girma a Gabas ta Tsakiya, ya janyo fushi mai yawan gaske tsakanin ƙasashen Gabas ta Tsakiya, ƙasashen da ke musamman ƙasashen da ke taimakon Hamas suke mara musu baya. A shirin da ya gabata mun gabatar muku da yadda wasu daga cikin ƙasashen duniya suka rubdugu game da wannan abu na martani tare da yin Allah wadai da abin da aka aikata, wanda suka nuna ba zai yi ba a ƙyale Janar Ismail Haniya ya tafi, ba zai yi ba a ƙyale wannan abu da aka aikata, keta wato doka ne, karya yarjejeniya ne, haka zalika laifukan yaƙi ne. Daga cikin ƙasashen da suka yi magana akwai ƙasar Rasha, akwai China, duka mun kawo muku bayani akan su da wasu daga cikin ƙasashen Gabas ta Tsakiya. To wannan ya janyo kusan abin yana nema ya zama mummunan yaƙi tsakanin Isra'ila da ƙasashe kamar haka. Na ɗaya, ƙasar Iran. A halin da ake cikin yanzu, Isra'ila na cikin zaman ɗarɗar, kuma Benjamin Netanyahu ya kira taron gaggawa. Jami'an leƙen asiri da na soji duka sun tattauna domin samawa ƙasar mafita, saboda suna jin tsoron Iran tana iya kai farmaki, kamar yadda jami'ai na soji na Iran da na siyasa suka dinga fitar da saƙonni na cin alwashin cewa jinin Ismail Haniya ba zai tafi a banza ba. Daga cikinsu akwai wanda ya ce Isra'ila za ta gane cewa ta yi babban kuskuren da ba ta taɓa yi ba, ta janyo wa kanta wato abin da zai rusa ita Isra'ila ɗin. Da sauran maganganu waɗanda suke ta faɗa waɗanda suke nuni da barazana mai ƙarfi ga Isra'ila. Ba shakka wannan ya isa ya sa cikin Isra'ila ruwa matuƙar da gaske ne wannan barazana da ake mata. Haka zalika Hezbollah sun ci wannan alwashi kamar da Hassan Nasrallah ya fito ya yi alkawari. Haka zalika dakarun Husi su ma sun ci nasu alwashin, wanda mun ji irin har-haren da suke kaiwa jiragen su har ma da na Amerika, domin ko aje sun harbo wani jirgi na Amurka. To saboda haka a jiya sanarwa ta fito. Antony Blinken shi da kansa ya ce akwai yiwuwar cewa Iran za ta kai farmaki na harin ɗaukar fansa game da kashe Ismail Haniya a kan Isra'ila cikin awanni 24. Bayan Antony Blinken, wasu daga cikin jami'an Amurka da na leƙen asiri duka sun tabbatar da cewa cikin awanni 24 Iran tana iya kai mummunan farmaki da ba taɓa ganin irinsa ba a kan Isra'ila. Yayin da wasu rahotanni suka ce hari ne na haɗin gwiwa tsakanin Iran da Hezbollah. Sai dai abin da ba a sani ba shine, kamar da gidan talabijin na Al-Arabiya suka yi wannan hasashen, shin za su kai farmakin ne tare da juna a lokacin ko a'a daban-daban ne? Saɓanin wancan harin da dukansu sun kai wa Isra'ila hari amma ba a lokaci guda ba. To sun yi ikirari duka sun sa lokaci guda ne, sai dai abin da ba a sani ba, za su yi haɗin gwiwa ne su yi tare da juna ko kowa zai kai nashi ne amma kuma a lokaci guda. Wannan ce ta sa aka ke ganin cewa za su yi wa Iran ƙawanya ne, domin harin da za su kai za su kai ne ta kowane ɓangare. Abin tambaya a nan shine, shin Isra'ila tana da tsaro ta kowane ɓangare, kamar da cewa sararin samaniya ta tanadi na Iron Dome wanda yake tare farmaki da ake kai mata, ta yi tanadi ta kowace fuska? Benjamin Netanyahu, Prime Minister na ƙasar Isra'ila, Ya gargaɗi Iran cewa idan ta kuskura ta kai mata farmaki, ta kai mata hari, to fa martanin Isra'ila zai zama mafi muni saboda wanda Iran ta mata. Wannan shine abin da ya faɗi. Kuma a cewar sa, muna da cikakken ƙarfi na sama da na ƙasa domin mu kare kanmu daga dukkan wani hari da za a iya kawo mana. Kana jin yadda Isra'ila take iya kashe wasu daga cikin manyan jami'ai ko wasu ƙasashe, shugabannin ƙasashe ko wasu abubuwa. Bayan duk ta yi wannan, kaga Isra'ila tana yin gadara. Misali, hararen da take kaiwa a Gaza, a kashe mata, a kashe ƙananan yara, ta fito ta yi magana cikin ƙarfin gwiwa ba tare ta ji tsoron kowa ba. Za ka san cewa Iran ba ta samu, afwan, Isra'ila ba ta samu wannan ƙarfin gwiwa ba sai dan ƙasa mafi girma, ƙasar Amurka, wacce aka fi jin tsoro a duniya, tana mara mata baya kuma tana tutiya da ita. Wannan kuma wata dama ce Allah ya ara musu kafin lokacin su yayi. In banda haka, Isra'ila bai kyautu a ce haka ta faru, a ce ta fito, wato shi Benjamin Netanyahu ya gaza wasu kalamai da zai iya yi waɗanda za su nuna raunin sa ba ko gajiyawarsa ko tsoro. A'a, ƙarfin gwiwa ma yake nuna cewa zai wa Iran kaza, zai wa Iran kaza, tare da firgicin da aka ce suna ciki a cikin gida. Haka zalika, wannan zai iya baka wata alamar tambaya: yasa Isra'ila kwata-kwata, duk da irin nuna da take a fili tana tsoron Iran, amma kuma take irin waɗannan kalaman, in ta mata martani za ta maida mata sama da haka, da wasu abubuwa waɗanda a gaba kaɗan a cikin wannan shirin yanzu za mu dawo kansu mu yi magana a kai. Haka waɗannan yankuna gaba ɗaya sun ci alwashin kaiwa Isra'ila hari, kuma ana sa ran wannan hari zai kasance cikin awanni 24. Muhimmin abu na biyu game da halin da ake ciki a Isra'ila yanzu, wani hali ake ciki? Tuni fararen hula sun shiga cikin halin firgici, ana ta samun 'yan guje-guje, wasu suna ƙauracewa wasu gurare, suna koma guraren da suke ganin ya fi aminci, saboda me? Fargabar cewa Iran za ta kai farmaki, Yaman za ta, Lebanon za ta kai farmaki. Haka zalika ana jin tsoron farmaki daga Gaza, domin Hamas sun ci alwashin za su ɗauki fansa. Duk da yake ɗaukar fansar Hamas bai zama dole ta zama irin ta waɗannan ba. Kasancewar mun gabatar da wani rubutu a ainihin wato groups namu, inda muka ce tuni Hamas sun fara ɗaukar har-haren ɗaukar fansa, sun fara yi, kamar da rahotanni suka nuna cewa sun fara kisan gilla ga sojoji da ke Gaza sama da baya, sun ƙara matsa musu wuta, suna zaɓar manyan kwamandoji suna kawar da su, suna kuma tarwatsa tankoki da wata sifa wacce ba irin ta baya ba, wanda ya nuna cewa a cikin fushi suke yin wannan farmaki. Wani rubutu da Abu Ubaida ya ce amma game da ɗaukar fansa game da jini Ismail Haniya, tabbas sai ya faru. Ya ce walakinnakum tasta'jilun, ya ce sai da gaggawa kuke. A taƙaice dai Hamas za ta ɗauki fansar jinin Ismail Haniya ba ta siffar da ake zato ba, ba kuma lokacin da ake zato ba. Suna ci gaba da yaƙin su, idan lokacin ɗaukar fansa in sun yi, za su ce wannan martani ne game da jinin Ismail Haniya. Ga dukkan alamu Hamas suna shirin za su kashe wani daga cikin manya-manyan mahukunta na ƙasar Isra'ila, ko da Benjamin Netanyahu, ko Firaministan ƙasar, ko Yoav Gallant, ko sauran manya-manyan jami'ai dai na soji waɗanda Isra'ila take ji da su. Amma babu makawa sai sun ɗauki wannan fansa, kamar yadda Abu Ubaida ya ci alwashi a cikin waɗancan maganganu. Da saboda haka wannan yanayi ya sa Isra'ila tana cikin firgici. Daidai da abin da na ga Al Jazeera ta wallafa a rubutu. Al Jazeera sun ambaci cewa a halin da ake ciki tuni wato cibiyar leƙen asiri ta Shabak ta ƙasar Isra'ila ta fara tanadawa Benjamin Netanyahu gidan ƙasa wanda zai ɓuya a ciki, saboda tsoron farmakin da Iran ka iya yi ko sauran ƙasashe waɗanda ke makwabtaka daga cikin ƙasashen da ke taimakawa Falastinawa. Za a tanada masa gidan ƙasa zai ɓuya a ciki. Na san wani zai ga wannan maganar kamar wani ma zai iya ɗauka bai inganta ba, to amma dai Al Jazeera suka wallafa kuma ba sa ƙarya cikin rahotanninsu. Ko da an samu kuskure za su bayyana. Da haka wannan magana ta fito daga kafa daga ainihin cikin Isra'ila, rahoto ne ingantacce. Sai dai abin tambaya anan shine yanda suka alakanta cewa jin tsoron farmakin Iran ne, shin wannan gaske ne ko akwai nau'i na drama? To wannan shine tsokacin da nake so in dawo, wanda nace za mu dawo kansa. Cewar ma za ta darwa Netanyahu gidan ƙasa kamar akwai nau'i na izgili ga shi marigayi Sheikh Ismail Haniya ko izgili ga Hamas, kasancewar su suke da gidajen ƙasa. Kamar ana so a nuna duk ɓoye-ɓoyen da shi Ismail Haniya yake yi a gidan ƙasa ne, ko in ma a Qatar ɗin da yake inda yake rayuwa akwai wani gidan ƙasa da yake rayuwa, amma duk da haka ƙarshe ya fito an kashe shi, ya zo irin an kashe. Da haka za a iya mai da abin kamar drama, Isra'ila ta ce ta tana da Netanyahu, tana tare da masa gidan ƙasa domin kada Iran ta kai masa farmaki, saboda ta san ba ma kaiwa za a yi ba, kawai drama ce, ta san Iran ɗin tana da hannu a kashe shi. Haka wasu suke hasashe, haka wasu suke hange. Mun faɗi ra'ayinsu ne, ba yana nufin wannan shine hakikanin fahimta ta. Yayin da suka ƙarfafa haka da cewa harin da aka kai wa Ismail Haniya hari ne da me yasa ba a kai masa a Qatar ba, me yasa ba a ci galaba kansa ba sai da shigo Iran? Ai Iran ta san makwabtaka ta da Isra'ila da kuma da Isra'ila za ta iya ganimanta haka, me yasa bata bashi cikakken guri mai aminci ba? Na'am, an bashi wani gida, wato kamar a wani gidan gona ne. A cikin gidan gonar akwai inda yake guri ne da suke ganin cewa yana da tsaro, tsohon gidan tarihi ne na sojoji wanda suke adana makamai da sauransu. A wannan yanki suke saukar manyan bakin su, guri ne da yake amintacce kuma yana kewaye da manya-manyan duwatsu da Hakan zai ƙara gurin aminci. To amma fa duk da haka an ci nasarar halaka Ismail Haniya a wajen. Na ɗaya, idan muka duba hotunan gine-ginen da aka kashe Ismail Haniya, gurin yana kewaye da dutse. An ma yi kokwanton wace irin roka aka harba tun daga Isra'ila ta keta waɗannan dazuka, ta keta waɗannan manyan duwatsu, ba su tare ta ba, sun ta fashe akan wato wani roka ta fashe akan waɗannan duwatsu, ta tsallake su har ta kawo ta dara akan gidan da Ismail Haniya yake. Sannan da roka ta zo ta taga ta shiga. Sannan wani abu da aka fito da shi shine hoton cikin ɗakin. Kwata-kwata a cikin ɗakin babu wani abu da aka ga ya lalace kawa da kan tagogi, banda tagar da roka ɗin ta fasa ta shigo, wacce aka ce ta nan ta shigo. Sai aka rokar da aka harbo ta tsallake waɗannan manyan duwatsu ta yi sama, bayan nan ta ƙara kwana ta dawo, ta yi ƙasa-ƙasa, ta sai ta taga ta shiga. Wannan tambaya ce aka yi. Matuƙar ba daga cikin Iran aka harba abin da aka kashe Ismail Haniya ba. Bari in kwatanta mana da wani hoto. Idan muka duba wannan hoton, wannan shine gurin da aka ce Ismail Haniya yake. Idan muka duba za mu ga cewa ainihin manyan duwatsu sun kewaye wajen ta ko'ina, gurin kamar yana ƙasa-ƙasa haka, wannan lambu yake a wannan ƙasa-ƙasa. To yayin da aka ce roka ce aka harbo tun daga Isra'ila, ko dai rokar nan ta saita ta daga sama, ta zo, in ta zo za ta shallake waɗannan manyan duwatsu. Idan ta je ko sai dai ta tsallake kamar da ta tsallake manyan duwatsu, ta tsallake ginin. Idan kuma ginin yana da tsayin da ya wuce na duwatsun, ya wuce, to fa kai tsaye ginin nan wannan roka za ta saita iya inda take ne daga sama. To amma ya aka yi ta tayo kwana har ta yi ƙasa, ta zo daidai da tagar da ake so ta shiga, ta shiga? Wannan shine abin da suke faɗi, alamar tambaya ce. Haka zalika, kwanaki 2 ko 3 da suka gabata na ci karo da wani shiri ko ma dai na Al Jazeera, wanda a cikin sa suka bayyana cewa wasu daga cikin kafafen yaɗa labarai, ina kyautata sun alakanta su da kafafen yaɗa labarai na Iran daga wata majiya mai ƙarfi, cewa inda aka halaka Ismail Haniya ana yaɗa abubuwan da ba haka suke, hatta hotuna akwai abubuwan da akwai ƙarya a ciki. Hakikanin inda aka ce Ismail Haniya, cikin ginin da yake, a cewar su an harbe shi ne da bindiga, ba ma wai da roka aka yi amfani ba. To kuma dai menene, Allah kaɗai ne ya san menene hakikanin gaskiya, sai kuma waɗanda abin ya faru a gaban su idan sun labarta abin da ya faru. Haka zalika suna tambayar cewa a cikin hotuna da suka bayyana ko bidiyo da aka ɗauka bayan kashe Ismail Haniya, babu wani abu da aka ga ya lalace a cikin ɗakin. Wanda inda a ce wata roka aka harbo daga nesa, to da an ga tagogi na gurin ko wani gini ya fashe daga gefe, nan ma ya fashe, an ga guri guri ya kama da wuta, duk babu. Iya shi Ismail Haniya da ainihin ɗaya daga cikin dogaransa waɗanda suke tare su ne suka halaka. Su wannan roka ta aiki a kansu ko kuma abin da ya halaka su, sauran gurare lafiyar salau, ba abin da ya same su. Haka zalika ga wata tambayar, wasu na cewa cikin wannan ginin da abin ya faru dai, shi kansa sabon shugaban ƙasar Iran yana ciki, don ba su daɗe da ganawa ba abin ya faru. To amma me yasa abin bai shafi inda yake ba? Ala ayyi halin, akwai alamun tambaya game da abin. Da haka ake zargin cewa akwai na ɗaya dai akwai shiri daga cikin Iran ɗin. Na biyu, akwai waɗanda 'yan Iran ne, jami'an tsaro ne ma na ƙasar, waɗanda ke da hannu da wannan kisa. Su suka ba Isra'ila bayanan sirri cewa ga Ismail Haniya yana gurin nan, a gurin da yake ma ga ɗakin da yake mai lamba ta kaza. Suka ba da dama, suka haska, suka ƙyale aka kashe shi. Domin in ba haka ba, Iran ba za a harbo mata rokoki daga sama su tausi irin wannan nisan su iya saita wannan gurin su shiga ba tare da jami'anta ko ainihin wato ko na'urorinta sun iya lalata wannan abu ba. Da haka suke ganin cewa kawai an shirya abin ne. Inda ku a ce hari ne na Isra'ila tabbatacce, ba an shirya abin ba da niyya an sallama Ismail Haniya, to da ya shafi ginin gaba ɗaya, sai a ce to wannan wani hari ne da ya wuce sanin Iran, Isra'ila ta shirya. Ala halin duka waɗannan tuhumomi ne. Iran ta kashe Ismail Haniya da daddare, ta kuma wayi gari tana shelanta jana'izarsa, tana marin kumatu, tana kira da a zo a yi masa jana'iza. Wannan shine abin da wasu suke ta hasashe. To idan wannan zargin haka yake kenan, duk abin da yake faruwa na cewa za a yi kaza, za a yi kaza, yana iya zama drama. Wannan ba su hasashen su kenan, yayin da wasu ke ganin cewa babu wata yaudara, kasancewa Ismail Haniya yana jagoranta Hamas, kuma Hamas ɗin an riga an san cewa Iran, in aka cire magana ɓangaranci, Iran ita ce take tallafa musu da makamai, ita ce ke ƙarfafa musu gwiwa. To inda a ce sun san cewa za su shirya kashe shi, me ya musu? Dan me za su riƙa taimakawa Falasɗina tun farko? Da tun farko madadin su taimaka Falasɗina, sai su yanda wasu munafukan Larabawa da ke maƙwabtaka suka yi, su koma su riƙa taimaka Isra'ila. Akalla idan tsoro suke ji, su naɗe hannayensu yadda wasu matsorata daga cikin ƙasashen gabas ta tsakiya suka naɗe hannu. Amma zaƙewar Iran a cikin yaƙin ya nuna cewa lallai kam Iran ba ta da wata mummunan manufa game da kashe Ismail Haniya. To menene zai gaskata ɗayan biyun, cewa shiryawa aka yi ko ba shiryawa aka yi ba? Sai abin da ake jin tsoro zai faru na yiwuwar Iran da Hezbollah za su kai farmaki, wanda dukansu 'yan Shi'a ne, akan Isra'ila. Irin harin da suka kai wa Isra'ila na ɗaukar fansa da yadda harin ya zo, shi zai tabbatar da haka. Matuƙar sun kai wani mummunan hari wanda ya waye ga kashe wasu ko manya na Isra'ila, ko halaka wasu daga cikin Isra'ila, ko Isra'ila ɓarna, ko.
Kuma aka ga Iran, Isra'ila ta yi nata martanin akan har ya zama yaƙi da yanki da yanki. Wannan ya kunyata duk abin da wasu daga cikin masu fashin baki na Ahlus Sunna suke faɗi, da wasu daga cikin malaman addini waɗanda suke ganin cewa wato yaudara ce kawai ake shiryawa. Can dama Iran tana wa Hamas in giza mai kan turuwa ne, ko kuma wani abu makamancin haka, ko tare suke da Amerika ko wani abu. Wannan abin shine zai kaskata ka idan har ba a yi wani martani wanda ya kamata ba, aga abin ya tafi a labarai, to ta iya akwai drama din. Idan kuma aka sun yi martanin, to wannan ya kunyata abin da suke hasashe. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan shine takaitaccen bayani game da halin da ake ciki. Babu abin da zamu yi sai dai mu addu'a Allah ya kawo zaman lafiya, ya dawo mana da aminci. Ya Allah kare mu daga tashin hankali a ko ina ne. Duka babu inda fitina za ta zama abin da ake so. Ba wanda za ka yi mana an kashe, ko da ba musulmi ba ne, za ka so a ce duniya ta zauna lafiya, kuma a ce ana kashe musulmai yan uwanka. Amma game da irin har-hare na ɗaukar fansa waɗanda muka ce dakaru na Falasɗina sun fara kaiwa akan tankokin yaƙi da sojoji waɗanda ke Gaza, da irin nasarorin da suke samu, wannan zai zo a cikin shiri na gaba insha Allah ta'ala. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mana gamdakatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.